Inna lillahi. Wannan shi ne cikakken bidiyon yadda jarumi Adam A. Zango ya gamu da tsautsayin hatsarin mota. Kamar yadda a yanzu haka wannan bidiyon ya yi matuƙar ɗaukan hankalin mutane matuƙa. Haka zalika masoyan Adam A. Zango sun nuna rashin jin daɗin su dangane da wannan hatsarin da ya faru da Adam A. Zango. Sai dai kuma akwai wani mummunan al'amari da ya faru a wajen hatsarin wanda ba kowa ne ya san da shi ba. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro idan ka biyo mu tun daga farko har ƙarshen wannan bidiyon za ka ji abin da ya faru a wajen haɗarin motar nan. Hakan ne ya sa mai sauraro ya kamata a ce ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ka ji yadda ta kaya a hatsarin motar Adam A. Zangon. Domin idan ka kalli wannan bidiyon sai hankalinka ya yi matuƙar tashi. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken bidiyon, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a jiya ne dai muke ta samun wasu labarai a kafofin sada zumunta na cewa Adam A. Zango ya gamu da mummunan haɗarin mota. Kamar yadda haɗarin motar nasa ya yi matuƙar tasharwa da masoyansa a hankali, haka zalika duk wanda ya kasance masoyin Adam A. Zango, in dai ya ji labarin haɗarin motar tasa, dole sai ya ji rashin jin daɗi. Haka zalika kuma sai ya mai fatan alkhairi dangane da Allah ya ba shi lafiya, domin wannan mummunan haɗarin da ya faru ba ƙaramin al'amari ba ne ba, wanda ya kamata a ce duk wanda ya kasance masoyin Adam A. Zango ya zamto yana yi mai addu'a a kodayaushe, ba don komai ba illa Allah ya ba shi lafiya. Domin a yanzu haka wannan haɗarin da ya faru da shi haɗari ne wanda za mu iya cewa Allah ya yi da kwanansa a gaba, domin da ba don haka ba Adam A. Zango ba zai rayu ba. Domin kuwa kun san cewa a masana'antar Kannywood mutane da yawa sun yi haɗari, kuma duk wanda ya yi haɗari dole sai ya gamu da mummunan haɗari wanda za a iya cewa an daɗe ba a manta shi ba, haka zalika kuma ko kuma a rasa rai. A kwanakin nan idan ba za ku manta ba, jaruma Laila ta cikin shirin fim ɗin Labarina ta samu wani mummunan haɗarin mota har ta kai ta kawo da ta rasa ɗanta. Haka zalika ita kuma ta rasa fuskarta domin sai da aka canja mata fuska. Shi Adam A. Zango a halin yanzu Allah ya yi da kwanansa a gaba, domin bai mutu ba, haka zalika bai rasa ƙafa ba, bai rasa ido ba, bai rasa hanci ba, lafiyarsa ƙalau, sai dai irin raunukan da ya samu. A yanzu haka ga wannan bidiyon ka kalla domin za ka ga yadda wasu al'amura suka faru dangane da wannan haɗarin motar na jarumi Adam A. Zango. To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka kalli wannan bidiyon, na san cewa ka ga bidiyon jarumi Adam A. Zango a gadon asibiti, wanda yanzu haka mutane da yawa sun tausaya mai, haka zalika kuma sun mai fatan alkhairi dangane da Allah ya ba shi lafiya, domin wannan abin da ya faru da shi ibtila'i ne. Haka zalika duk wani masoyinsa a yanzu haka yana mai fatan alheri dangane da Allah ya ba shi lafiya. Kuma kai ma na san cewa mai sauraro dole za ka yi wa Adam A. Zango fatan alkhairi dangane da wannan ibtila'in da ya afku da shi, kuma na san cewa za ka yi fatan Allah ya ba shi lafiya. Amin summa amin. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan labarin da muka kawo maka a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode.